Wannan sauti yana zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. La hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Musiba ce babba taɓa girman manzon Allah mai tsira da aminci. Bala'i ne mai girma a cikin wannan duniya. Muna suka da kakkausan murya ga dukkan wani taɓa shakhsiyya da mutunci da ƙima da daraja ta manzon Allah koya take. Muna kwandemin, muna sukan duk abin da ya faru ya wakana na wannan matsala da ta faru a wannan jiha ta Sokoto. Muna Allah wadai da shi. Wannan shine matakinmu a matakin farko, saboda mu ne masu kare manzon Allah, mu ne muka san darajarsa, mu ne muka san ƙimarsa fiye da kowane mutum a bayan ƙasa, kuma muna alfahari da wannan. Ɓangare na biyu ɓangare ne na tambayoyi masu yawan gaske da aka daɗe ana turo mana daga jihohi daban-daban game da abin da ya shafi hukunci da matsaloli na taɓa mutuncin annabi da zaginsa. A nan cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation mun sha bayani ga duniyar musulmi kan abubuwa daban-daban. Na farko kafin in fara shine a ƙarancin kishin masu mulki da talakawa ga ƙasar. Ba mai kishin ƙasar, ɗaiɗaiku ne masu kishin ƙasa, ko kuma ga mutum yana kishin ƙasa amma da sharaɗin shi ma ya samu amfaninsa. To wannan ba sunan shi kishin ƙasa a wajenmu ba. Shekaru da yawa na sha gabatar da shawarwari game da yadda za a kiyaye al'amuran ƙasa, musamman da ya shafi ɓangaren addini, wanda shine ƙwararren fagen da muke a kai, wanda hatta da ina waje daga wajen ƙasan nan na sha turo saƙo ta hanyoyin embassy akan cewa lallai ga yadda za a samu hanyar gyara, musamman ma ta fuskacin matsaloli da koyarwa addini. Amma abin takaici shine kullum sai muka ga tun daga fadar sarakuna har ta hukumomi gaba ɗaya sun kusantar da mutane wanda suke da ƙarshe za su rubuta da su, wanda abin hannunsu kawai suke nema. Sun kusantar da mutane wayanda suke bayanan da suke yi na jabu ne, wanda kuma da ƙarshe zai kai ga tashin hankali da fitintunu cikin al'umma. Ba su yadda mu shiga majalisar malamai ta ƙasa ba ko ta jiha, har yanzu kuma akan haka ake. Kuma kullum muna ganin natija ɗin ba kyau, saboda wayanda suke zuwa su yi bambadanci an kusantar da su, ana ganin su ne za su warware matsala, alhali ba haka ba ne. Kwanan ma na ji wani yana yi kuwa na za su je su rushe hubbaran Shehu Usman Dan Fodio, Allah ƙara masa yadda. Duk yana daga cikin jahilci. Wasu daga cikin malaman Ahlus Sunna wal Jama'a a gaskiya babban bala'i ne kusantar da su da ba su midiya da gidajen rediyo da talabishin da yaɗa su koyarwarsu. Ba komai da take sai tarwatsa al'ummar ƙasa da rusa al'ummar ƙasa da ɗaiɗaita haɗin kan musulmi da rusa kaɗaitakar ƙasa da lalata alaƙa tsakanin kiristoci da musulmi da sauransu. Abinda nake so in gaya wa ƙwararrun 'yan siyasa na ƙasa, masu faɗa a ji a ƙasa, sarakuna, musamman sarkin musulmi, cewa muna dai sake buɗe hannunmu akan cewa a shirye muke a zo a tattauna kan abubuwa daban-daban da za su warware matsalar ƙasa. Daga ciki akwai matsalar samar da rigakafi kan fitintunu daban-daban. Daga ciki akwai fitina mafi girma ta taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Amma wannan matsala ita ce hukuncin zagin manzon Allah. Zagi shine tauye daraja da jefa tawaya ga mutum da nufin wulaƙanta shi. Wannan ɓangarori guda biyu da buƙatarsu, idan ya zamanto ba nufin wulaƙanta shi ko kuma ba shi yake nufi ba, magana tana karɓar tawili, to tana karɓar warwarewa. Da za a zo da wannan mata, misali zan bayar, ba ina magana kan matsalar matar ba ne. Da za a zo da ita a ce wannan zagin da kika yi kina nufin a waɗanda suka saba wa dokar WhatsApp da kuka yi na makaranta kike nufi da kika yi wannan kalma ta zagi, ko kuma kina nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi? Wannan kuma kotu ce za ta yi mata wannan. Idan ta ce a'a, tana jin haushi ne ga su wa'annan, to shikenan. Amma idan ta ce manzon Allah take nufi da zagin da ta yi, to shikenan, ikirari hujja ne akan mutum. Don haka nufi yana daga ciki a cikin sha'anin zagi. Kalmomin zagi su ma sanannu ne. Duk kalmar da take tauyawa da kaskantarwa da wulaƙantarwa. Na wani lokaci kalmar zagi tsakanin abokai takan nuna wasa da kuma yabawa. Za ka ji an ce shege ne wani, ma'ana ya iya abin da yake yi, ma'ana shi ƙwararre ne, ko kuma yana da wayo, ko irin wannan, ko yana da ilimi. Ya ci jaraba sosai, a ce shege kenan. Wannan wani abu ne daban wanda yake tsakanin abokai. Amma wannan kalmar shege idan aka yi amfani da ita don tawaya, to ya zama zagi. Idan aka yi amfani da ita don nufin cewa ba shi da uba, ya zama ƙazafi. Komai da matakinsa da nufinsa. Littattafan musulmi ciki take da tawaye manzon Allah. Amma idan masu rubuta sun rubuta ne ba da nufin tawaye manzon Allah ba, ba za a kira shi zagi ba da ma'anar zagi da za a hukunta su hukuncin da ya shafi hukuncin zagin manzon Allah. Amma har yanzu musulmi sun dage sun ƙi cire wannan tawaya ɗin, kuma sun imani da ita. Za ka ji mamacin ya faɗa kuma aka yi takbiri, aka yi kabbara cewa ai kaza ne. Akwai wanda ya dage dole sai ya kai iyayen manzon Allah wuta. Ko da yake akwai bayani shin cewa iyayen manzon Allah 'yan wuta ne zagi ne ko ba zagi ba ne. Amma ga da yawa nan daga malaman Ahlus Sunna wal Jama'a kullum maimaitawa suke sai sun kai iyayen annabi wuta. Hada da abubuwan gaske masu yawa wanda suke cike a littafan musulmi, wanda muke cewa musulmi su fito su yi kwandemin ɗin wannan halaye, su rushe su, su kuma nuna lallai mai littafin ya jingina wa manzon Allah ne, amma manzon Allah ya barranta da wannan, duniyar musulmi wata yadda ba, amma har yanzu suna nan a kai sun dage. Za mu kasa dalilanmu: dalili na Ƙur'ani, dalili na tarihi, dalili na ruwaya, da kuma dalili na fatawan malamai. Sannan sai mu duba mu ga dokokin duniya mai suka ɗauka a kai. Amma za mu fara magana na ɗaya da na biyu da na biyar, sannan mu zo mu magana na huɗu da na uku. Na farko, dalilin Kur'ani. Kur'ani bai zartar da hukuncin kisa ga wanda ya taɓa manzon Allah ba da sauran annabawa. Abin da ya shi ne raddi kakkausa kan abin da suke yi. Kur'ani ya sifanta manzo da mai rahama, mai jin ƙai, rahama ga talikai. Ruwayoyi da yawa sun zo kan Yahudawa da suke cutar da shi ko suke gaya masa magana. Hasali ma wasu kan zo su ce masa assamu alaik, mutuwa a kanka. Ƙarewa dai kenan, yana shugaban daula a Madina, amma sai ya ce wa alaikum. Ɗaya daga cikin mafi munin tauye mutum da aibata shi, ka fuskance shi ƙiri-ƙiri ka ce masa mutuwa kanka, musiba ta sauka kanka. Wannan ƙarewa kenan. Zai iya a kira shi mummunan addu'a, zai iya kira shi zagi da wata ma'ana. Amma muhimmi dai, Kur'ani ya nuna yadda kafiran Maka da munafukan Madina har zuwa rasuwarsa suke muzanta shi da kalmomi kamar ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr innaka lamajnun, Suratul Hijr ayat 6, wa yaquluna ayna latariku alihatina li sha'irin majnun. Sai suka ambata shi da hauka a Safat aya ta 36. Sannan kuma suka kira shi sahir da a wannan aya din da sauran ayoyi daban-daban. Qur'ani yayi raddi: ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa ma sahibukum bi majnun. Suna cewa in tattabi'una illa rajulan masura, Suratul Isra aya ta 47, da sauran ayoyi daban-daban. Amma abin da Qur'ani shine musu raddi.
Idan mutum ya ce farkon musulunci ne, sai mu ce suratul Tauba da ta sauka ita ce ƙarshen sura da ta sauka kafin wafatin manzon rahama. A cikin ta cike take da munafukai da sukan da suke annabi, wanda za mu ga sun kira shi uzunu. Allah ya musu raddi da uzunu khairul lakum. Idan ka ce babbar kalma ce mummuna ce, ka ce wa mutum yana ɗaukar jita-jita yana aiki da ita. Abu na biyu, tarihi. Tarihi shi ma dai ya yi nuni zuwa ga manzo baya kashe wanda suka soke shi. Akwai mutanen da suke sun zage shi, sun soke shi, sun kuma yi ridda ga musulunci a cikin al'ummar Makka, ba su wuce biyar ba a watar waya zuwa takwas ko tara wanda ya izini a kashe su. Su kuma sakamakon abin da suka yi kenan, kamar yadda ya izini da kashe wani bai shi ma a yankin Haibara da kuma makamancin wannan. Amma dukkaninsu babban abin da suka yi, wasunsu yawanci sun kashe musulmi, sun kuma ƙwace dukiyar musulmi, sannan sun hana mutane su musulunta, sun kai wa musulunci matsala, wanda doka ce ta manzon Allah, duk al'ummar da za ta hana musulunci yaɗuwa zai yaƙe ta. Kuma yawanci yaƙin musulunci akan wannan ne, ba al'ummar da ake tabawa sai wacce take ta hana musulunci yaɗu ko kuma tana kashe musulmi. To wannan kam za a ladabtar da ita, za ta ga mummunan kamu. Shi yasa a Maka ma ya ce ku tafi, ku yantattu ne, sakakku ne. Hatta da waɗanda suke munafukai ne, masu tsananin munafinci, masu zagon ƙasa kan musulunci, lokacin da aka nemi izinin ya kashe su ya ce a kada a kashe su, domin idan yana kashe su ma musulunci ba za ma a shiga musulunci ba. Wasu za su ce manzon Allah yana kashe su habbansa, kuna gani ga sunan tare da shi suke sallah, ya kashe su, ba za su musulunta ba. To da dai abin da ya zo a tarihi. Abu na uku, dokokin ƙasashe. Dokokin ƙasashe ba su taɓa yadda da kashe wani ba don ya yi zagi, hatta ga zagi ga mafiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda ya fi kowa daraja. Amma abu na huɗu shine ruwayoyi. Ruwayoyi sun kasu gida biyu. Ruwayoyin da suke nuni, kamar yadda muka faɗi wasu daga ciki, na wanda suke cutar da manzon rahama daban-daban ya ƙyale su. Wasu kuma ruwayoyin sun yi nuni da cewa wasu mutane sun soki manzon Allah, sai umarni da kashe su. Amma waɗannan ruwayoyi ɗin, duk da muna magana ne a kan mazhabin Ahlul Bait da matakinsa, ba kan wani mazhabi ba, za mu ga ruwayoyi daban-daban. Ruwayar da ta zo cewa wanda ya zagi manzon Allah, wanda yake kusa ya kashe shi kafin ma ya kai wa jagora, akwai sanadi sahihi gare ta ko kuma wanda aka inganta kuma a fili take. Amma ita kadai ce ruwayar da muka samu da sanadi sahihi. Sai dai mun riga mun sha shelanta duniya, mu ba ma kallon sanadi. Na'am, duniyar musulmi mafi yawanci galibul aglab duk makarantun suna kallon sanadi, ba bambanci Ahlus sunna ne wal jama'a ko makarantar mazhab Ahlul Bait, malaman su suna kallon sanadi. Amma su Ahlul Bait ba su umarni da wannan ba, manzon Allah bai zo da wannan ba. Abin da ya zo da shi shine kallon matani, idan ya yi daidai da hankali katsi da Kur'ani sai a riko da shi. Akwai ruwayi masu yawan gaske da dukkaninsu raunana ne, ba su inganta ba. Za mu kawo wasu daga ciki. Ruwayan nan da aka kawo daga Da'imul Islam, juz'i na 2, shafi na 459. Ruwayar da ta zo har ila yau da aka rawaito daga har ila yau Imam Kazim, wanda yake imami na takwas daga cikin imaman gidan manzon Allah Ahlul Bait, a cikin halifofin manzon Allah 12 da ya wasiya da riko da su. Batun Ja'far bin Muhammad, imami na shida, da yanda ya hukunci da kashe wanda ya taɓa manzon Allah da harshensa, ma'ana ya soke shi, sannan har yake cewa ba bambanci tsakanin manzon Allah da sahabbansa. Wannan ma ruwaya ce wacce aka yi ittifaki akan rarrauna ce, ƙagagga ce, ba ingantacciya ba ce. Banil Abbas sun jingina ta ga Imam Sadiq domin suna so sanya hukuncin wanda ya taɓa halifa ba Abbasi a kashe shi, sai suka jingina wannan ga Imam Sadiq. Abin mamaki da ma za ka ce ba bambanci tsakanin manzon Allah da musulmin da suka musulunta tare da shi, Suka bi shi, wasu su ma daga baya suka zama sun yi munafinci, wasu suka yi ridda, wasu kuma suka yi imanin su, ka ce ba bambanci tsakanin shi da su. Wannan jur'a ce babba da ke ta hurumin manzon Allah da cin mutuncinsa da kaskantar da shi. Ruwayoyin da suka zo a cikin Alkafi juz'i na 7 shafi na 268 da Tahzib juz'i na 10 shafi na 85 sun yi nun da cewa wanda ya ji wani ya zagi manzon Allah ya kashe shi, amma da sharaɗi. Sharaɗi na farko da ya zo a cikin ruwayoyin shine idan ya zamanto ba zai cutu ba. Idan ya zamanto in ya kashe shi ba zai cutu ba, to zai iya kashe shi, amma in zai cutu kada ya kashe shi. Sannan malamai sun tafi akan duk wanda ya ce wane na kashe shi ne saboda ya zagi manzon Allah, ba shi da shaida, shi ma a kashe shi. Ba su taɓa yadda ka zo ka kashe mutum ba ka ce ya zagi manzon Allah shi yasa ya kashe shi, kashe ka za a yi, ba hujja. In aka buɗe wannan ƙofar, an buɗe ƙofar haraj da maraj, fitina babba za ta faru. Kenan kowa yana da haƙƙi ya kashe wanda ya ga dama, ko maƙiyinsa ne sai ya ce manzon Allah ya zaga. Don haka duk wanda ya ce wani ya zagi manzon Allah shi yasa na kashe shi, ka'ida ce shi ma a kashe shi, har sai in ya zo da dalili mai ƙarfi da hujja bayyananna ga mutanen da suka je harafi harafi, kalma kalma ɗin. Amma shi ma duk da haka yana cikin matsala sosai idan ba a gamsu da abin da suka faɗa ba, don zai iya yiwa su yi a yarjejeniya kashe shi sai mu ce kaza, su yi ƙarya. Da duk da haka akwai matsala babba cikin wannan matsala. Sharɗi na gaba shine rashin jin tsoro na dukiya ko rai ko dangi ko al'umma. Sharɗi na gaba cikin wata ruwaya shine idan ya kai wajen shugaba ba zai tsayar da adalci ba. Sharɗi na gaba shine kada ya zamanto akwai wata fitina. Kamar misali, sakamakon kashe wannan mutumin da ya yi, to zai iya wasu musulmin masu fita daga musulunci, ko kuma zai iya yiwa a kashe wasu musulmi, kamar yadda wata ruwaya take cewa kashe shi idan ba ka jin tsoron wani abu zai samu ɗan uwanka a wani waje. Misali, idan ka kashe shi a arewa, to a tsakiya akwai garuruwan da wasu kuma musulmi ne ha kawai za a kashe su akan wannan matsala. Ko kuma idan ka kashe shi a kudu za a kashe musulmi a arewa, in ka kashe musulmi a arewa, in ka kashe shi a arewa za a kashe musulmi a kudu. Ko kuma akwai lalata tsarin ƙasa, za a samu fitina gaba ɗaya a cikin gari, ko kuma samar da kashe-kashe. Wannan wani abu ne na ban mamaki. Jiya wani yana man kilif na wasu abubuwa na hari da aka yi kasuwanni a Sokoto, ana yashe kayan mutane. Wannan dai yana cikin musibar da ta faru sakamakon wannan hukunci da wayannan kuma musulmi suka yi. A taƙaice, ruwayoyi suna karo da juna kan shin za a iya kashe wanda ya zage manzo ko ba za a iya kashe shi ba. A mazhabin Ahlul za mu ga ruwayoyi sun zo amma suna da rauni kan wannan matsala. A lokaci guda kuma sun ci karo da koyarwar Kur'ani kai tsaye, tare da cewa manzon Allah shine fiyayyen halitta. Kamar yadda musulmi ba su ma yi hukuncin kisa ga wanda ya zagi Allah ba, tare da cewa shi ba a ma kiyasta shi da mahaluki, faufau bambancin ba shi da iyaka tsakanin shi da ababen halittarsa, hatta da fiyayyen halitta wanda ya halitta shi ya ba shi wannan darajoji masu daraja mai girma, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayensa. Akwai kuma ruwayi kai tsaye a cikin littattafan mabiya Ahlul Bait wanda sun ɗauko su ne kai tsaye daga littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda suka nuna tura wani mutum da kashe shi ko tura wani mutum ya kashe wata mata a sakamakon cewa ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan ruwaya ce ta littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a da malaman Shi'a suka sanya ta a cikin littafansu, sai wasu suka ɗauka ta riwaya ce ta mazhab Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su. A dunkule dai sha'aninmu ta fuskacin ruwayoyi ga yadda ya kasance. Abu na biyar shine fitowar malamai. Malamai manya na mazhab Ahlul Bait, musamman ma da suka zo bayan karni na bakwai, wato bayan shekarar 700 da wafatin manzo, Sheikh Tusi a Nihaya, Abu Salah al-Halbi, Said Abul Makarim Ibn Zuhra a cikin Guniya, dukkaninsu sun ba da fitowar kashe wanda ya zagi manzan rahama ko ɗaya daga cikin annabawa.
Shi sai Abul Makarim bin Zuhra ya ƙara da cewa har imamai na Ahlul Bait guda 12, wanda ya zagi ɗaya daga cikinsu a kashe shi. Mai littafin Shara'il Islam al-Muhaqqiq ya kawo cewa shi ma wanda ya zagi manzo, wanda ya ji shi ya kashe shi, matuƙar bai ji tsoron cutuwa ba a kansa ko dukiyarsa ko za a iya cutar da wani musulmi ba shi ba. Hakanan ma wanda ya zagi ɗaya daga cikin halifofin manzo Allah 12 na Ahlul Bait, wanda farkon su Ali na ƙarshen su Mahdi a ruwayoyin da suka zo daga Ahlul Bait. So da haka shi ma ya tafi akan wannan kashe imami. Sahibul Jawahir shi kuma ya ce lalle mun haɗu akan wajabcin kisa ko halaccin kisa ga wanda ya zagi manzo. Haka ma Shahidi Sani a cikin Almasalik abin da ya kawo kenan. Ko da yake Almuhaqqiq Ardabili shi a cikin littafinsa da ya duba sai ga yawanci maganganun sun taho ne daga malaman, sai ya kawo cewa lallai idan ya zama ta hanyar ruwaya ba za mu iya tabbatar da hukuncin kisa ga wanda ya zagi manzon Allah ba, to mu mai da shi ta janibin wanda ya inkarin larurin addini, wato mai masa hukuncin murtaddi in musulmi ne kenan. Amma bai kawo bayanin in ba musulmi ba ne shi kuma ya hukunci, yawa in zimmi ne da makamancin wannan ya kenan. To amma musulmi ne fa kenan ya saba ya yi ridda, shi ko murtaddi ana neman tubansa ne, in bai tuba a kashe shi. Na'am, hukuncin murtaddi fitri wanda aka haifa musulmi in yi ridda a kashe shi. Amma in ba musulmi aka haife shi bai girma musulmi musulunta yi, to ana neman tubansa ne. Da yawa daga cikin malaman Ahlus Sunna wal Jama'a wasunsu sun yi hukunci da kisa ga wanda ya zagi manzon Allah kuma ba a neman tubansa, kawai kisa ne, ba batun ya tuba. Natija shine idan zagin ya kai ga wato rashin cutuwa ta rai ta dukiya idan an kashe wanda ya kisan, ko ba zai yi ba a samu wata fitina don an yi kisan, kamar rushe ƙasa, hargitsi a ƙasa, fitintunu a ƙasa, to wannan ne malamai suka ce zai yi, amma ba haka ba dole ya ƙyale shi bayan da zai yi. Hakanan ma dole ne ya danganta abin zuwa ga hukuma domin ta tabbatar da hukunci da yake a kansa. Muhimmi shine ba a yadda da social punishment matuƙar akwai hukuma. Hukuma ta zamanto ita ce za ta yi aikinta, saboda da an kai mutum kotu ba mamaki magana ta zama wata iri daban. Sannan wani abu mamaki shine a social media ba kuma hujja ba ce a shari'a. Shari'ar musulunci ba ta yadda ka ji abu a waya ba sannan ka iko da shi. Har yanzu shari'ar musulunci ba ta yadda da wannan ba. Na wasu malamai sun yi ƙoƙari su tabbatar da wannan. Da za ka ga mutum yana zina a social media kuma ra'ayil aini gashi ka gani shine, a shar'ance in ka je ka ce yayi zina ka nuna wannan, to ka yi masa ƙazafi. So da aka ji a social media shi ma babban matsala ne. Dole ne malamai su zauna su warware matsala. Ta yaya social media za su zama hujja ko ba hujja ba ce? Wannan ma muhimmi ne sosai. Ƙasa tana buƙatar zama. Akwai ƙarancin basira ga mafi yawan masu kiran kansu musulmi. Akwai ƙarancin basira da wayewa game da musuluncin, kai hasali ma musuluncin ba a san shi ba gaskiya. Da yawa ba san musulunci ba, amma suna nan akan kujerar malamai, kuma hukumomi da 'yan siyasa suna amfana da gare su, don haka sun buɗe musu komai. Wayanda ake gani ba amfana da gare su an watsar da su, an yi wancakali da su, musamman ma in sun shafi mazhabin Ahlul Bait. Wannan Najeriya ƙasar kowa ce, kowane mutum yana da haƙƙi. Amma yanzu ka je fadar sarkin musulmi ka tambaye shi ka ji idan akwai wani mabiyin mazhab Ahlul Bait guda ɗaya a cikin majalisar malamai ta ƙasa, ka je kowace jiha ka gani. Ba la'akari duk iliminsu, duk tarin iliminsu, duk abin da su. Wannan muna kira ga alura sosai da wannan. Sannan wasu sun rabu da su suna tai musu famfo akan mabiya Ahlul Bait. Amincin Allah ya tabbata gare ka ya manzon Allah da alayenka. Da buƙatar yin hukuma wacce za ta haɗa jami'an tsaro ko masana tsaro. Akwai masana tsaro da muke da su Irin su Detective Awal Bala Durumin Iya, wanda yake da ƙwarewa a cikin abin nan. Akwai ma wasunsa da suke nan wanda za a iya haɗa tim da kuma tim ɗin malamai. Amma malamai, na ce malamai na nufin malamai fa sosai, ba wanda kawai ya karanta abin da ya gada ba, a makance kawai yake magana. Ba ruwansu, ba sa iya bambance mai Kur'ani ya ce, mai ruwaya ta ce. Ba ruwansu, in ruwaya ta bige Kur'ani to a jefar da Kur'ani, haka suka ce. Wai kuma sunansu malamai. A jefar da Kur'ani, a yi riko da ruwaya, wal iyaz billah, a jefar da abin da Allah ya saukar. To dirin wannan dokoki da suke da shi suna nan sun haifar da musibu sosai a cikin al'umma. Sannan kuma ya zamanto akwai ƙwararru 'yan siyasa masu kishin ƙasa. Don haka duk wanda yake babba ne a siyasa, shugaban ƙasa, gwamnoni, duk su zama ko suna ciki ko suna da wakilai a ciki. Wannan ya cancanta masu zama su ne a ciki saboda makomar ƙasa ce, ba sa buƙatar wakilci. Manya-manyan 'yan siyasa, 'yan takara, wanda musamman wanda suka irin takarar shugaban ƙasa irin su mai girma Malam Atiku da ire-irensu, duk su ma su shigo ciki, kai da ma tsofaffin shugabannin ƙasa su shigo ciki, da dukkan wani masani ƙwararre a fage daban-daban su shigo ciki. A yi tim mai ƙarfi, a shatawa layi, a zanawa ƙasa makomata, a tabbatar mata da jami'an tsaronta da sojojinta, sannan a tabbatar da malamai ƙwararru masana, sannan a shiga tattalin wayar da kan al'umma a cikin midiyoyi daban-daban. To amma wannan ba zai faru ba sai an tattauna, an haddada komai, saboda kowa yana da mahangarsa. Ina fatan wannan amsa ta bayani dangane da mahanga ta ilimi a matakin mazhab Bait ya zamanto ya zama fili ga su masu tambaya, sannan kuma ya zama matashiya ga su masu ƙasa da al'ummar ƙasa domin a zauna a tattauna wannan matsala sosai a game mataki. Nam idan al'ummar musulmi ta ce ta fifita fatoyin malamai da kuma wasu ruwayoyi akan wasu ruwayoyi, cewa to lallai duk wanda ya zagi manzon Allah mu kashe shi za mu, to shi ma wannan ya zamanto an wayar da kan mutane kan me ya zagi, sannan kuma a wayar da kansu kan wajabcin komawa zuwa ga hukumomi da tattauna tare kan wannan matsala domin tabbatar da cewa lallai zagin ne da gaske, sunan shi zagi kuma ya tabbata zagin ne, kuma wanda ya yi da nufi, babu wani tawili akai, da nufi sosai yana nufin wulaƙanta manzon Allah. To duk irin wannan shi ma yana buƙatar a wayar da kan al'umma sosai, sannan kuma su sani ga irin wannan dokokin. Kamar misali idan ya kashe shi to fa ga matsalolin da za su faru, sai ya zamanto ya haƙura da kashe saboda wancan matsalolin da malamai suka faɗa kuma suka zo a cikin wasu ruwayoyi, duk da suna da rauni ta wasu fuskoki wannan ruwayoyin. Muna addu'a da'iman ko da yaushe ga wannan ƙasa, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya kyautata lamuranmu, Allah ya daidaita lamuranmu, Allah ya sa mu samu wayewa, duk da abin yana hannunmu ne, sai mun waye sannan Allah ya kawo taimakonsa, sai mun yi riko da tsari sannan Allah ya kawo taimakonsa. Idan muka yi kishin mu kawo kanmu da kishin addininmu da kishin manzon Allah da kishin ƙasarmu da kishin Ubangiji, to tabbas za a sami zaman lafiya. Amma in ba haka ba za a ci gaba da samun harguwa, kuma bala'in da ake ciki yanzu nafila ne akan wanda zai zo nan gaba. Ina tabbatar muku, saboda waɗanda ake kyankyashewa aka ba kwakwalen mutane suna yi musu bayani, da yawansu ba su ma san musulunci ba, kawai sun karanta littattafai sun ga abin da littattafai suka ce shi kenan. Kawai zaka ji mutum ya ce malam wane ya ce kaza, malam wane nan kuma ya saba Qur'ani, ya saba manzon Allah, ya saba saƙon addini, amma shine abin burgewa. Wannan yana da muhimmanci sosai a zauna gaba da gaba, malamai su tabbatar da menene addini ya zo da shi tukun farko ma tukun, me matsala ta addini. Qur'ani da manzon Allah abin da suka ce daban, abin da musulmi suka ce daban. Na sha faɗa irin wannan kan matsaloli daban-daban. So da haka musulunci daban, musulmi daban. Musuluncin manzon Allah daban, musuluncin da yake hannun musulmi da yawa ya saba musuluncin manzon Allah. Wannan babban ƙalubale ne, babban challenge ne ga musulmin duniya. Ko dai sai abin da zai ci gaba da rushe musulunci, ko kuma su tsaya su ce to muna so mu koma ga Kur'ani da manzon Allah mu ga shi me ce.
Allah ya sa mu dace, Allah ya dafa mana, Allah ya tausaya mana, Allah ka tausaya wannan ƙasa, ka ba mu zaman lafiya, ka tausaya wannan al'umma ta mu. Wassalamu.